Mun gode Ummul Kusum Abdulkadir da ta turo mana labaran da kika yi na wato ƙasar nan da ƙetare da ma na wasanni, da fatan kuma masu kallon mu kun ƙara da wa'innan labaran da muka kawo muku. Yanzu za mu je ga shirin namu na gaba, wato fitattun manyan arewa. Kamar duka sani, a shirin namu na fitattun manyan arewa mukan tattaro muku kuma mu kawo muku tarihi da bayanai da kuma gudunmawa da wato wa'innan fitattun namu daga arewacin Najeriya suka kawo a ƙasar nan tamu mai albarka na Najeriya. Yayin da za mu kawo muku tarihi da bayanai da kuma gudunmawa wato tsohon gwamnan jihar Kano, wadda ba kuwa bane illa face wato Kanal Sani Bello. Ai sauraro lafiya. Fitattun manyan Arewa, fitaccen namu na yau shine Kanal Sani Bello. Kanal Sani Bello shine gwamnan jihar Kano na biyu. Shi mutumin Kontagora ne wacce ke cikin jihar Niger a yau. An haife shi a garin Kontagora a ranar 27 ga watan Nuwamba na shekara ta 1942. Sunan mahaifinsa Alhaji Bello Mustapha, mahaifiyarsa kuma sunanta Hajiya Abu. Ya yi karatunsa na firamare a makarantar firamare ta Kontagora daga shekara ta 1950 zuwa shekara ta 1956. Bayan kammala karatunsa na firamare, ya samu nasarar shiga makarantar gaba da firamare mai suna Provincial Secondary School Bida da ke Bida, wacce a yanzu ta koma Government College Bida, daga shekara ta 1957 zuwa shekara ta 1962. Ya shiga aikin soja a shekara ta 1962, inda ya halarci makarantar horar da sojojin Najeriya da ke Kaduna, wato Nigeria Military Training College Kaduna. Ya samu zuwa ƙarin horo a makarantar sojoji da ke Sandhurst, Royal Military Academy Sandhurst, daga shekara ta 1963 zuwa shekara ta 1965. Bayan dawowarsa aka tura shi zuwa bataliyar sojoji da ke Enugu, inda ya ba da gudumawa a fannonin soja daban-daban. Ya jagoranci rundunar soja da dama a lokacin yaƙin basasa. Ya riƙe mukamin kwamanda mai taken Bonny Sector Commander. Bayan ƙare yaƙin kuma aka tura shi Lagos a matsayin shugaban ma'aikatan Lagos Garrison Organization, sannan ya riƙe mukamin kwamandan cibiyar Oshodi Resettlement Center da ke Oshodin Lagos. Ya riƙe mukamai da dama a gidan soja kafin zamowarsa gwamnan jihar Kano. Matakin farko da ya taka kafin zamowarsa gwamnan Kano shine zamowarsa kwamandan bataliya ta 81 da ke Kaduna, wato Commanding Officer 81 Battalion Kaduna. Gwamnatin Kanar Sani Bello ta bayar da gagarumin gudumawa wajen ci gaban jihar Kano. Ya bayar da muhimmiyar kulawa wajen harkar ilimi. Daga cikin muhimman gudumawowin da ya bayar akwai kafa hukumar kula da makarantun kimiyya, wato Science Secondary School Management Board. A ƙarƙashin wannan hukumar aka ƙirƙiri makarantar kimiyya ta Dawakin Kudu, Dawakin Kudu Science Secondary School, da kuma takwarata ta Dawakin Tofa, duka a shekara ta 1977. Makarantar da ta yaye manyan likitoci da masanan harkar lafiya. Babban misali shine Sarki Abba Abdulkadir. Hakan nan ma babbar makarantar ilimi ta Kano State Institute for Higher Education a lokacin sa aka yi ta. Daga cikin irin ayyukan da ya malala akwai tabbatar da kafuwar ƙananan hukumomi 20 waɗanda ya ƙirƙira da tsohon salon mulki da ake amfani da shi a shiya-shiya sakamakon dokar ƙananan hukumomi da gwamnatin tarayya ta samar. Kuma dai Gwamna Sani Bello shi ya kafa kwamitin jiha na asusun gwamnatin Kano, wato State Public Account Committee, kwamitin da ya bayar da gagarumin gudumawa wajen tsaftace harkar kuɗi a gwamnatin Kano. Ya bar gidan gwamnatin Kano a ranar 30 ga watan Satumba na shekara ta 1978. Da fatan dai masu kallon mu kun saurari bayanai game da wannan fitaccen namu, kuma mun saurari kuma wato guduma wanda ya bayar a wato jihar Kano a matsayin shi na gwamnan jihar, da kuma abubuwan da ya yi masu amfani, kuma wanda ya daga wato darajar ƙasar nan tamu da kuma kimarsa. Haka zalika ya yi abubuwa wadda an ce tarihi ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Kuma banda haka ya yi gine-gine da kuma in ce abu wadda ake mora har zuwa yanzu a wannan lokacin. Mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma yanzu za mu je ga shirin namu na gaba, wato fitattun jarumai. A shirin namu na fitattun jarumai, kamar duka sai muka kawo muku fitattun jaruman namu na Kannywood, daraktoci, furodusosi da kuma wato mawaka ga baki ɗaya, wadda a yau muna tafe muku da wato babban darakta a kamfanin shirya fina-finai ta Kannywood, wanda ba kowa bane illa face Aminu Muhammad Ahmad, wanda aka fi sani da wato Aminu Saira. Ai sauraro lafiya.
Fitattun jarumai. Fitaccen namu na yau shine Aminu Muhammad Ahmad, wadda aka fi sani da Aminu Saira. Aminu Muhammad Ahmad, wadda aka fi sani da Aminu Saira, an haife shi ne a ranar 20 ga watan Afrilu shekara ta 1979. Dan wasan fina-finan Hausa ne na Najeriya, darekta kuma marubucin labari ne. Mutane suna kallon shi a matsayin mai son kawo sauyi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, sannan kuma kyakkyawan abin koyi ne ga sauran tauraron fina-finan Hausa, kasancewar shi mai ladabi ne, mai wayewa da kuma tarbiyya. Ɗaukakar Aminu Saira ta kuma bayyana a masana'antar fina-finan Hausa bayan fitowar fina-finansa Jamila da Jamilu a shekara ta 2009, Ga Duhu Ga Haske a shekara ta 2010 da kuma Ashabul Kahfi a shekara ta 2014, wadda hakan ya bashi lambobin girmamawa da kyaututtuka da dama, ciki har da babban darakta na shekarar, wato Jurors Choice Award, a cikin shekara ta 2014. Bayan fitowar fim ɗin Ashabul Kahfi, Saira ya fara aikin ƙaddamar da jerin bidiyon Hausa, wato Hausa Series, na farko a tarihin masana'antar fina-finan Hausa mai suna Labarina, wadda a yanzu shine fim ɗin gida mafi kyau a Kannywood. Fim ɗin Ashabul Kahfi da kuma Baya da Ƙura su ne fina-finai biyu da suka fi kawo kuɗi a shekara ta 2016. Aminu ya zama fitaccen daraktan Kannywood a kowane lokaci kuma wadda kamfaninsa ya fi biya a tarihin masana'antar fim ta Kannywood. An haifi Aminu a Gwammaja, jihar Kano da ke Najeriya. Aminu ya girma a cikin garin Kano tare da ƙannensa guda biyu waɗanda dukkaninsu na masana'antar ta Kannywood, kuma ya samu karatunsa na firamare da sakandare da kuma manyan karatu a Kano. Ya yi karatun Alkur'ani a kwalejin Aminu Kano Islamic and Legal Studies Kano. Aminu ya bar aikinsa na kasuwa ya shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a shekara ta 2006 tare da fim ɗinsa na farko mai suna Musnadi, wadda ya girgiza masana'antar. Aminu Saira shi darekta ne, marubuci kuma furodusa a shirin Dare da Yawa wadda aka shirya a shekara ta 2007 da kuma Jamila da Jamilu wadda aka shirya a shekara ta 2009 da kuma wadda ya fi so, wato Ga Duhu Ga Haske, wadda aka shirya a shekara ta 2010, wadda ya fito ba musulmi ba, daga baya kuma ya karɓi addinin musulunci. Ya ci gaba da rubutawa da kuma ba da umarnin fina-finai game da Hausa series na farko kuma ɗaya daga cikin ingantattun jerin fina-finan Hausa, wato Labari Na, ƙarƙashin sunansa wato Saira Movies. Tasirinsa a Kannywood kuwa, kyakkyawan rayuwar Aminu Saira ta sanya shi zama cikakken mutum a cikin masana'antar fim ta Kannywood. Kamar yadda wasu daga cikin jaruman suka bayyana Aminu Saira a matsayin fitaccen jarumi, haka zalika wasu ma sun bayyana shi a matsayin ɗaya daga cikin masu yin mata nasiha. Tasirinsa ya ƙaru a cikin masana'antar fim bayan fitowar fim ɗinsa mai suna Sarauta a shekara ta 2011, wadda ya ƙara wa Ali Nuhu kima a harkarsa ta fim. Sannan daga baya ya ci gaba da jan ragamarsa bayan fitowar fim ɗin Daga Ni Sai Ke da kuma Ya Daga Allah a shekara ta 2014. Ya samu lambobin yabo masu tarin yawa, haka zalika ya yi fina-finai masu dimbin yawa. Tabbas Aminu Saira fitaccen jarumi ne kuma darekta kuma marubuci. Da fatan dai masu kallon mu kun saurari bayanai game da wannan fitaccen jarumin namu kuma babban producer, marubucin fim Labari Na, wanda yana ɗaya daga cikin wato shiri mai dogon zango wadda yake tashi a wannan shekarar, daga wato in ce shekara ta 2020 zuwa wannan shekarar. Masu kallon mu, da fatan da kun yarda da mu cewa wannan fitacce ne a cikin majaruman namu gabaki ɗaya. Yanzu haka za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Kasance da tashar gidan talabijin ta Tozali TV. A wannan tashar za mu riƙa kawo muku ƙayatattun shirye-shirye daga arewacin Najeriya da ɗimbin al'adun al'umma da ke nahiyar Afirka masu ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa da suka haɗa da bukukuwa, kwalliya, yanayin rayuwar zamani, taɓa lashe, kayan ƙwalisa, jita-jita da ta shafi taurari, shahararrun fina-finai da wasannin ban dariya masu nishaɗantarwa. Ku ci gaba da kasance da tashar Tozali. Za ku iya bibiyar mu a kafar sadarwar mu ta YouTube at Tozali TV ko adireshin mu na yanar gizo ta Instagram at Tozali. Tozali TV, idan ku a ko'ina ɗauke da duk abin da ya shafi nahiyar Afirka.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan dai kuna nan tare da akwatin talabijin ɗinku domin kuwa za mu je ga shirin namu na gaba. Kuma a yau muna tafe da abubuwa daban-daban masu nishaɗantarwa, da fatan dai za ku kasance tare da akwatin talabijin ɗinku domin sauraron abubuwan da muke tafe muku da shi a cikin shirin namu na yau. Yanzu za mu je ga shirin namu na gaba, wato mu da yaranmu, yayin da za mu kawo muku muhimman abinci da yaro ya kamata ya ci don ƙara kaifin basira. Tabbas ya kamata iyaye su san irin abinci ko in ce nau'ukan abinci da ya kamata yaro ya ci domin ya ƙara kaifin basira. Wadda in ce musamman ma a arewacin Najeriya mu ba a wato kallon irin yanayin abinci wanda zai gina wa yaro jiki, zai ƙara mai kaifin ƙwaƙwalwa da kuma sauran abubuwa. A'a, ana son abinci wanda yaro zai ci kawai sai jikin shi ya ƙara girma da sauran abubuwa. A'a, ya kamata idan har za mu ciyar da yaran mu abinci mu dinga la'akari da yanayin jikinsu da kuma wato ƙwaƙwalwansu. Mu nemi abinci da zai gina musu jikinsu, banda haka kuma ya ƙara musu kaifin basira, wadda a yau muka tattaro muku wa'innan nau'ukan abincin da wato suke da muhimmanci kuma ya kamata a dinga baiwa yara domin wato ƙara musu kaifin basira. Wasu irin nau'ukan abinci ne? Ku biyo mu domin jin wa'innan nau'ukan abincin. Mu da yaranmu, muhimman abinci da yaro ya kamata ya ci don ƙara kaifin basira. Abincin da ke ƙara kaifin basira a al'adance, musamman a ƙasashenmu na Hausa, ba mu cika baiwa yara abinci da ke ƙara kaifin basira da fahimta ba. Asali irin abincin da muke yawan ba su abinci ne nau'in carbohydrate, wadda babban aikinsa a jikin yaro shine ya samar da ƙarfi ga jiki. Cikin nau'ikan abinci sun haɗa da tuwon shinkafa, kamu, fura da kuma yawan ciyar da su abinci nau'in protein kamar wake da nono, wadda abinci irin wannan kaɗan ake buƙata a ci. Saboda shi abinci nau'in protein idan aka ci da yawa to baya da wajen fakewa a jiki, hasali ma sai dai ya haifar da wata matsala. Abin da ake buƙata a nan shine a bawa yaro balanced diet, kada a bawa yaro abinci kala ɗaya duk ɗanɗanon da ke ga wannan nau'in abincin. Lokuta da dama za ka ga yaro da ƙoshin lafiya amma kuma baya da fahimta a yadda ya dace ko kamar sauran yaran da suka taso. Duk da yake ita basira da ƙarfin ƙwaƙwalwa hikimomi ne na Allah. Sai dai kuma kamar yadda muka san cewa dole sai an ci abinci da ake samun jini wadatacce a jiki, kuma sai an ci ake samun ƙarfin jiki. To hakan ita ma ƙwaƙwalwa da irin abincin da take buƙata, wadda idan aka dage cinsa to haƙiƙa za a ga amfaninsa. Binciken wasu likitoci sun lissafo abincin da zai taimaka wajen ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwan yara ƙanana. Sun ce ƙarancin su na hana yara gane ko kuma fahimtar abin da ya kamata su gane, musamman wajen karatu. Saboda haka ne suke kira ga iyaye maza da mata da su tabbatar da yaransu suna samun abinci kamar haka. Na ɗaya shine cin dafaffen ƙwai. Akwai wasu da suka canfa baiwa ƙananan yara ƙwai, inda suke cewa idan yaro na cin ƙwai, idan ya girma to yana iya zamowa yaro mai halin ɓera. A don haka ba sa baiwa yaransu ƙwai har sai sun girma. Wannan camfi ne irin na Bahaushe amma ba ƙamshin gaskiya a ciki. Don haka a dinga dafa ƙwai ƙwara ɗaya ya wadatar a dinga baiwa yaro a duk wani kwana 2. A cikin ƙwan da akwai wasu sinadarai da za su tallafa wa ƙwaƙwalwa. Sai kuma cin ganyayyaki kamar su karas, alaiho, tumatur da sauransu. A koya wa yaro cin ganyayyaki ko da baya so, saboda za su amfane shi, domin shi yaro bai san abin da ke amfanarsa ba. Ya fi son ya ci abinci ya ji zaƙi a bakinsa. Sai kuma a koya wa yaro cin kifi. Wannan zai fi dacewa idan aka yaye yaro to a nemi kifi mai kyau kuma wadda ya soyu, domin a mafi yawan kifi da ake sayarwa za ka tarar baya soyuwa.
wadda cinsa a hakan yana haifar da tsutsar ciki ga yaro. Zai fi kyau a dafa kifi sannan a baiwa yaro. Wannan ba basira kaɗai zai ƙara ba, hatta da ƙarfin sinadaran garkuwar jiki, wato immunity. Sai kuma madara, musamman wadda aka rage kitse da ke jikinta. Madara na ɗauke da sinadarin vitamin B wadda ke taimakawa wajen bunƙasa ƙwaƙwalwa. Sai dai kuma zai fi kyau idan za a riƙa sarrafa madara, misali a sanya ta a cikin kamu na gero a gauraya a baiwa yaro ya sha. Kada a cika sukari a ciki. Yawan shan madara ko yawan zaƙi na iya haifar wa yaro da basir, amma idan aka sarrafa ta to za a samu damar daidaita sinadaranta yadda ba za ta cutar ba. Sai kuma na gaba, a koya wa yaro shan zuma. Yana da kyau a nemi zuma mai kyau, ba wacce aka gauraya da sukari ba. Sai a rinƙa lasa wa yaro kusan a kullum aƙalla sau ɗaya da safe. Sai kuma ruwan kwakwa, baiwa yaro kwakwa yana ci ko kuma a bashi ruwanta sai ya dinga sha. Haƙiƙa har lafiyan ciki da jiki za ta ƙara, ba ma ƙwaƙwalwa kaɗai ba. Sai kuma cin kayayyakin lambu kamar su lemu, kankana, abarba da ayaba, su ma abincin ƙwaƙwalwa ne masu samar da isasshiyar lafiya. Na ƙarshe shine baiwa yaro dabino. A baiwa yaro dabino yana ci, shi ma yana da wata fa'ida ta daban, musamman idan ana son ya yi saurin haddace abin da aka karantar da shi. Dukkan waɗannan abubuwan da muka lissafo ba wani tsada ba ne gare su, sannan kuma ba a take kala ɗaya za a yi ana ci a kullum ba, a'a, za a rinƙa yi ana canzawa.
Da fatan dai masu kallon mu kun karu da wannan bayanan da muka kawo musamman ma iyayenmu mata. Da fatan dai za ku wato yawaita ba wa yaran ku irin abincin nan, nau'ukan abincin domin ƙarin kaifin basira. Duk da cewa akwai abinci iri-iri wadda ke ƙara wato ƙarfin jiki, amma mu dinga la'akari da kaifin basiran wato yaran mu. Ba za ka so a ce yaron ka ya je makaranta baya ɗaukan komai, a'a, za ka so yaron ka ya kasance cikin ɗaya daga cikin wato ɗalibai waɗanda ƙwaƙwalwa suke ja, wadda kuma suke yawan ɗaukan karatu na Allah, na addini ne ko kuma in ce na boko gabaki ɗaya. To Allah dai ya ba mu sa'a, kuma Allah ya ƙara mana kaifin basira, kuma ya ƙara wa yaran mu kaifin basira yayin da za su dinga ɗaukan darasi da karatu yadda ya kamata. Kuma da fatan dai iyaye za ku ƙoƙarta ku dinga ba wa yaran ku nau'ukan abincin nan domin ƙarin kaifin basira. Yanzu za mu je ga shirin namu na gaba, wato duniyar mamaki. A shirin namu na duniyar mamaki za mu kawo muku abun mamaki. Ɗan Najeriya ya gina katafaren da robobin lemu da na ruwa cike da ƙasa. To, kun ga abun mamaki a ce ɗan ƙasar Najeriya, muna jin wato abubuwan mamaki daban-daban daga ƙasashen waje yayin da za a yi amfani da ledoji a yi gini, a yi amfani da abubuwa daban-daban domin yin gini. To amma wannan abun mamakin ya shigo cikin ƙasarmu yayin da ɗaya daga cikin ɗan ƙasar Najeriya ya gina wato katafaren gini da kuma robobin ruwa da na lemu. To, a yi sauraro lafiya masu kallon mu.
Duniyar mamaki, abin mamaki, ɗan Najeriya ya gina katafaren gida da robobin lemu da ruwa cike da ƙasa. Yaya Ahmad injiniya ne ɗan ƙasar Najeriya wadda ya amfani da gororin ruwa da na lemu wurin gina gida. Ahmad ya ce gidan ƙarƙonsa ya fi na bulo sau 20, kuma zai iya yin shekaru 300 bai lalace ba. Injiniyan ya ce ya ƙirƙiri wannan fasahar ne domin ya rage yawan gororin roba da ke lalata muhalli. Yahaya Ahmad injiniya ne ɗan ƙasar Najeriya wadda ya gina gida da robobin ruwa da na lemu 14,800 da ya cika da ƙasa a Kaduna matsayin bulok. Kamar yadda muka samu rahoton cewa Ahmad darakta ne a wata ƙungiyar taimakon kai da kai mai suna Developmental Association of Renewable Energies in Nigeria, wato DARE. Mun gano cewa injiniyan ya ce da taimakon 'yan ƙungiyarsa suka gina gidan, kuma sun yi hakan ne domin ƙarfafa gwiwar amfani da duk wasu nau'in kaya da za a iya sake amfani da su bayan an yi amfanin farko, samar da aikin yi da kuma tabbatar da muhalli mai kyau. A yayin bayanin yadda aka gina gidan, Ahmad ya ce ma'aikata sun dinga cika robobin ruwa da na lemu da ƙasa kuma suka haɗa su kai da kai. Ya ce wannan ginin shine na farko irin shi da aka fara yi a Afirka, kuma yana da matuƙar arha domin kuwa a titi ake tsintar kayan ginin ko kuma bulo. Gidan yana da ɗakunan bacci uku, Banɗaki da madafi. Ahmed ya ce ya fi gidan bulo ƙarko sau 20 kuma zai iya ɗaukar shekaru 300 bai lalace ba, matuƙar an gina shi yadda ya dace kamar yadda ya ce. Kamar yadda ya ce, harsashi, ruwa da girgizar ƙasa ba su iya yi wa gidan komai kuma zai iya jure sauyin yanayin kowane iri. Ahmad ya ce duk wanda ya iya gini zai iya gini irin wannan gidan, kuma ƙungiyarsa ta horar da matasa masu tarin yawa.
To masu kallon, da fatan dai kun saurari yadda abin nan ya kasance, yadda kuma wannan ɗan ƙasar Najeriya ya gina wannan katafaren ginin. Mu dai muna fata irin wa'annan abubuwa masu dimbin yawa, abubuwan alkhairi da kawo mana ci gaba su dinga faruwa a koda yaushe. A dinga samun yawancin mutane wanda za su dinga yin abubuwan da zai kawo mana ci gaba a ƙasar tamu gabaki ɗaya. Yanzu za mu je ga shirin namu na gaba, wato kiwon lafiya. A shirin namu na kiwon lafiya za mu kawo muku muhimmancin shan ruwan kwakwa ga lafiyar jikin ɗan adam. Tabbas kwakwa, 'ya'yanta, ganyenta da komanta yana da amfani. Amma a yau za mu kawo muku amfanin shi ruwan kwakwan ga lafiyar jikin ɗan adam. A yi sauraro lafiya.
Kiwon lafiya, mahimmancin shan ruwan kwakwa ga lafiyar jikin ɗan adam. Shi dai kwakwa tana da amfani a dukkanin ɓangarorinta, kama daga ƙwallon kwakwa har izuwa itaciyar kwakwa, kai hatta ɓawon kwakwan yana da wani amfani nashi na daban, ana yin amfani da shi wajen sarrafa wasu magunguna. A wannan darasin namu na yau na kiwon lafiya za mu yi duba ne mu ga ta yadda ruwan kwakwa yake da amfanuka iri-iri ga jikin ɗan adam. Ruwan kwakwa ana iya shan sa kuma ana iya zuba shi a saman kai a cuɗa ilahirin kan. Yana da amfani da yawa wadda za mu kawo muku a yau. Ruwan kwakwa yana da matuƙar tasiri wajen dawo da ruwan jiki. Mai fama da matsalar ƙarancin ruwan jiki ya yi amfani da shi. Yana da kyau mai motsa jiki ya sha shi a yayin da yake motsa jiki, yana taimakawa sosai. Yana taimakawa wajen hana samuwar cushewar ƙoda wato kidney stone. Yana da sinadarai masu bawa ciki cikakken damar sarrafa abubuwan da ke shiga dangane da abincin da ake ci yau da kullum. Sannan yana taimakawa wajen hana kamuwa da ciwon suga. Yana kuma taimakawa masu matsalar hawan jini. Yana taimakawa wajen daidaita bugawar zuciya. Yana taimako wajen matsalar fitsari kowacce iri. Yana taimakawa wajen magance matsalar ciwon kai. Yana yaƙar matsalar shaiɗanu aljannu idan ana wanke kai da shi. Yana sanya taushin gashi da kuma tsantsin gashi. Yana kawar da amotsanin kai, ya ƙara wa gashi ƙarfi wajen hana shi karyewa, ya sanya gashi ya kasance cikin danshi. Kaɗan kenan daga cikin amfanin ruwan kwakwa.
Da fatan dai masu kallon kun ƙaru wa'innan bayanan da muka kawo muku. Haka zalika za mu yawaita shan wato ruwan kwakwa domin samun ingantaccen lafiya ga jikinmu. Yanzu za mu je ga shirin namu na gaba, wato kwalliyar zamani. A shirin namu na kwalliyar zamani za mu kawo muku yadda za ku mayar da leɓen ku zuwa kalar ruwan hoda wato pink. Kamar yadda muka sani a wannan lokacin, daga mata har maza kowa na so ya kasance mai kyakkyawan leɓe kuma leɓen ya kasance kalar hoda wato pink. Kowa na son pink lips, kowa na son pink lips, kowa na so ya kasance a yau leɓe na pink ne. Kuma banda haka ma shi pink lips na ƙara wa fuska haske da kuma wani kyau na daban. Da fatan dai masu kallon mu masu wato sha'awar irin wa'innan leɓukan za ku samu ku gwada wa'innan abubuwan da muka kawo muku. A yi sauraro lafiya.
Kwalliyar zamani, yadda za ku mayar da leɓenku zuwa kalar ruwan hoda wato pink color kenan. Sau da dama mata da kuma wasu mazan kan so ganin leɓukansu ya zama ruwan hoda domin yaƙin ƙara fito da darajar kyawunsu, ko da kuwa namiji ne. Wannan dalilin yasa za ka ga wasu matan mazan suna ta faman yin amfani da wasu abubuwa da ba su ma dace ba domin samarwa kansu leɓe mai ruwan hoda wato pink lips. Wannan dalilin yasa a yau muka binciko muku wasu hanya mafi sauƙi wajen samarwa kanku wannan kyakkyawan leɓe ta hanyar amfani da maganin da baya cutarwa. Na ɗaya, hanya ta ɗaya shine abubuwan buƙata: muna buƙatar zuma, alum, mai da kuma sukari. Za ku haɗa su gaba ɗaya sai ku dinga Sanyawa a leɓen naku, kuna ɗan murzawa kamar na minti 10, ku yi kamar kwana 10, insha Allahu za ku samu kyakkyawan sakamako. Hanya ta biyu kuma shine bayan kun gama goge bakin ku da brush, sai ku ɗauki brush ɗin kuna gogawa a bakin ku. Yin hakan zai sanya busasshiyar fatan da ke kan leɓen ku fita kuma leɓen yayi kyau. Hanya ta uku, kokomba. Ku samu kokomba sai ku yanka ta, ku ɗauki sala ɗaya sai ku dinga gogawa a leɓen naku sau uku a rana na tsawon sati ɗaya. Hanya ta huɗu kuma shine ku samu lemun tsami da kuma sukari. Ku yanka lemun tsamin ku, sai ki samu sukari kaɗan, sai ki barbaɗa a kai, sai ki dinga gogawa kullum na tsawon sati 10, za a samu kyakkyawan sakamako insha Allahu.